Mu da babu kuna.
Gawa.
Gabobi ɗinki.
Ba wata hanyar ce?
Ɗaya ce tak fakat.
Yadda ka san rafaniya ce take tunkaro mu. Gaskiya ina kishi da sa'arka. Kenan hallau ƙara ta sake zuwa ta kawo?
Ni ma dai ban sani ba.
Wannan bakin baya da linzami ko kaɗan.
Rama Krishna, maza shigo nan. Ɗan jira madam, gashi nan zuwa.
Yalla bai.
Kai me haka Rama Krishna? Ya madam za ta nemi alfarmaka ka ce a'a.
Ba na ra'ayi ne yalla bai.
To me yasa ba za ka yi ra'ayin ba? Ni ma ba na ra'ayin ka da kai da wancan shashashan a wannan ofishin. Ba dai haƙuri nake yi ba ni ma.
Idan na ce zan yi haƙuri yanzu nan gaba zan iya samun matsala ne yalla bai.
Mecece matsalar? Akan juna biyu ne ko da zai samu? To shikenan zan zo da kuroron roba.
Eh, wayo ubangiji.
Na riga na faɗa miki cewa ba na ra'ayi.
Ba fa kyauta nake buƙata ba. Gaya min nawa zan biya na sa'a guda.
Wayo ubangiji.
Da matsala ne a gidanka? Sai in kama gidan shaƙatawa, eh?
Wayo ubangiji, wayo.
Ko ma me ni dai gaskiya kawai a'a.
Yanzu kai ba za ka fahimta ba duk da cewa mace ce ta tambaye ka ba jin kunya? Kai namiji ne ma?
Rama Krishna.
Yalla bai.
A wannan lokutan shaidanu ko kannuka ma ba sa iya kyalewa. Yau gashi na ga Rama ido da ido Rama Krishna. Ya fito a cikin mutane.
Gaba ɗaya yawa abin bahagwar fahimta.
Dan Allah, ka yi ƙoƙari ka fahimta mana.
Kin ga da Allah ki ƙyale ni.
Wayo ubangiji.
Me yasa ka kawo mu nan?
Wannan ce kaɗai hanya ma mu kwamushe.
Mu kwamushe shi?
A'a karan nashi.
Taho taho.
Ina da wasu makullai ai.
Buɗe min.
Basira. Ta buɗe. A saibance.
Kai, me kake yi?
Ta hanyar sunsuna wani kan iya gano kare. Cikin ɗaki ko? To. Yawa. Bekona.
Kai, yaushe za ka gama?
To mace. Maje ga masoyanki.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ci gaba da gashi. Wayyo Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Tunda nake ban taɓa bada haƙuri mai yawan wannan ba. Kai haƙuri, don Allah. Murmushi kai? Eh? Na ɗauka cewa rufe ni za ka yi da faɗa kuma ka shigar da ni ƙara. Na gode Ubangiji.
Ni ma haka na ɗauka. Amma ganin kasa da kika ɗauka akan Bobi ya sa na sallama.
Na gode. Za ka sha kofi?
Ke ma za ki sha ne?
Kana ji? Ni ba mashayiya ba ce. Kawai nakan sha ne na nishaɗi idan ƙawaye na suka taru.
Oh. Ke kaɗai ke zama?
Eh, ni da Bobi kaɗai.
Iyayenki fa?
Mama ta rasu. Baba kuma yana tare da wata matar a Australia. Ko da sau ɗaya ne a shekara a ce zai ziyarce ni, da na yi farin ciki sosai. Amma baba gani yake magana a waya mata wadatar. Ya turo min kyauta in na ƙara shekara sannan mu yi waya da shi sau ɗaya. Wasu lokutan nakan yi kewar ahalina. Rayuwar kenan ba? Saboda haka ina farin ciki.
Kofi ɗin yayi daɗi.
Na gode.
Yadda na ga ɓacin ranki a can banki, sai nake ganin lumana ki sabuwa.
Ni ɗin ai ba dodanniya ba ce. Kamar sauran 'yan mata nake, ni ma ina da ƙawazuci. Kana da budurwa?
A'a. Kina da saurayi?
Ba zan kira hakan soyayya ba. Amma da ina aji 9 na kwarewa wani. Kwarewa ce ba komai ba. Bana da lokacin fadawa cikin soyayya. Har izuwa yanzu me yasa baka taɓa soyayya da kowa ba?
Kowa gani yake ni mai taurin kai ne.
Haka ne kuwa, kana da taurin kai. Duk da na yi ta ƙoƙarin shawo kanka, baka yadda ba. Ban taɓa sanya sari ba amma na sa dan na burge ka. Ka san hakan?
Sari ko yana miki kyau.
Murmushi na maka kyau.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kowa a haka.
Shagali Arjun.
Kowa ya zo da iyalinsa amma kai kuma kai kaɗai ka zo.
Kada ka ji ba daɗi, nan gaba za ka zo da budurwarka. Kai waya kuka yi da Aishwarya ne?
Ashwariya kuma? Wace Ashwariya?
Yarinya da take dabin sa mana.
Oh!
To shi bai riƙe mata wuta ba ne?
Daga banki abin nasu ya soma, daga nan sai ofishi sai gidan shayi, to yanzu har gida yake zuwa.
Wace ce ita?
Ita mai asusu ce a bankin da nake aiki. Sanadiyar aikin banki muka haɗu.
To ai da safe kamata ka haɗu da ita, ba da daddare ba a gida ita kaɗai in dai har aikin banki ne.
Ai ba shi kaɗai ya je ba, da kare sai ya je ta raka shi. Ana aka sasanta magana tsakanin kannuka da su ma kansu.
Ina san ba wannan maganar. Ni ba na jin komai a kanta.
Duk da baka ji a kanta, me yiwa ita tana ji a kanta?
Gaskiya ne wannan.
Ba ni lambanta zan tambaye ta.
Ba buƙata, domin tana nan za ta zo nan. Kawai ku jira.
Wai tana zuwa nan wajen?
Ga ta nan ma ta zo.
Wannan haɗuwa ta zama ta iyalai.
Ga ta kyakkyawa kuwa.
Barka!
Barka!
Maraba,
Wa gayyato ta wai?
Sannu.
Yawa sannu, maraba zuwa shagali.
Ya dai, ba za ka gabatar min da budurwar taka ba?
Ba budurwa ta bace, ƙawata ce kawai.
To da fari me yasa kace mai asusu ce kawai a bankin ku?
Wai dukkaninku na abokan yarinta ne?
A'a, mun haɗu ne a wajen samun horo a can Dehradun.
Kai.
Oh. Horarwar banki ana yi a Dehradun ne?
A'a, ba wai horarwar banki ba ne ba fa. An zaɓe mu ne domin tawagar wasan ƙwallon ƙafa.
Oh.
Sai muka haɗu a can wajen horarwa a Dehradun. Kin ji yadda aka yi.
Kyau da kyau, da kyau sosai. To iyayenka fa?
Ni bana da kowa. Iyayena a barikin sojoji suke aiki. A wani farmaki suka mutu. A barikin soja na girma, na yi karatu a makarantar soja. Dukansu a matsayin abokai suka shigo rayuwata. Daga baya suka dawo ahali. Yanzu wannan ne ahalina.
To jama'a, mu kwalbe ko ba haka ba? Kai!
Na ce ba? Ƙaro min ɗaya da Allah.
To madam.
Na gode. Akwai abin da zan faɗa maka.
Me kenan?
Kai, a cikin minti ɗaya fa ka zayyano gaba ɗaya komai da yake cikin maciya a wancan ranar. Yanzu baka san yanayin ƙawazucin mace ba? Duk da idanun naka masu ƙarfin megapixel 576? Kai, ina son ka. Ina son ka!
Kin ga abu kiki ki zauna mai magana gobe.
Da gaske nake fara ma Krishna.
Aishwarya abu kike fa.
Dama na bugun ne don na iya fidda abin da ke raina. Yau wato yan tsaye da mota. Dakata!
Yanda na yanke wannan babban hukunci a cikin sati ɗaya kacal, kada ma ka tambaye ni. Ni ai ba wata 'yar shekara 16 bace da zan yanke hukunci. Gaba gadi ba wani lissafi. Girma na ya kai fiye da yadda kake tunani, ka gane ko? Babban kamfani nake gudanarwa. Kai, ni so nake na rungume ka na yi kuka. Ina jin cewa kakan yi murna sama da ni yayin da nake matuƙar farin ciki to. Da kwai ɗaruruwan yanayi irin wannan. Kawai sai na faɗa maka ne, eh? Ba ka ganewa ne? Me?
Ke.
Darling, my dear darling, ఎందుకంత ఫైరింగ్? చూడమాకు చుర చుర చుర. ఫీలింగ్, గుండెలోని ఫీలింగ్, కళ్ళలోన వెయిటింగ్, గుర్తుపట్టి తెలుసుకోసరా. నిమ్మళంగా ఉన్నదాన్ని నింగిదాకా ఎగరేసి ప్రేమ గీమలేదు అంటూ మాట తప్పకు. ఆ కమ్మనైన కలలోన నిన్ను నన్ను కలిపేసి వాళ్ళు పోస్టర్ వేసి నాక ప్లేటు తిప్పకు. అంత సీను లేదురా, ఆటలాడుకోకురా, ఆడపిల్ల అడుగుతోందని. నాటకాలు మానరా, దాచిపెట్టలేవురా మనసులోన ఉన్న ప్రేమని. నిద్రలో నడిచి వచ్చిన కలల్లో తిరుగుతూ ఏం తెలియనట్టు ఎంటలా పొద్దుపోని ఊసులాడి నాతో పాటే గడుపుతూ గుర్తుండనట్టు ఆటలా. నా మనసిది నీ ప్రేమ దాడికి అల్లాడుతున్నది. ఏ సొగసిది నిన్ను చేరడానికి వేచి ఉన్నది. జగమును గెలిచిన మగసిరి మదనుడా, ఆడ మనసు చదివి చూడరా సరిగా. Darling, my dear darling, ఎందుకంత ఫైరింగ్? చూడమాకు చుర చుర చురా.
Mu sha ice cream?
Minti ɗaya. Alo?
Tike ta. Shiga mota ka zauna. Shiga man. Ina maka shiri ba. Kai.
Waye turo ka? Waye turo ka? Ta yaya kai ka samu? Na ce ta yaya aka yi? Yi magana!
Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba. Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba.
Ba za ka yi magana ba!
Wannan lamba da aka kira ba za ta samu ba.
Halo, yallaɓai.
Ina Arjun din?
Yallaɓai, Kulkarni ne.
Yallaɓai, duka wayoyin abokan aiki na ba sa shiga. Kuma mintuna 10 da suka wuce duk muna tare da su. Dan Allah bi diddigin su, yallaɓai.
Ka zo babban ofishi yanzu.
To yallaɓai, ga nan zuwa. Musayan wuta aka yi tsakaninku da su, duk kun kashe su. Ina buƙatar wannan.
To yallaɓai.
Yawa, sannan maza a je a kai ta gida.
To yallaɓai.
Kuma a bata tsaro. Taho taho.
Yi magana mana. Ba za ka yi magana ba.
Ɗauke su aka je aka yi, Arjun. Ba su taɓa iyalansu ba, amma sun tafi da jami'an namu. Ba za mu iya bin diddigin su ba. Arjun,
Me yasa kuke wani lallaba shi? Eh? Yi magana! Ina yin tawakata?
Kai!
Ku nawa ne kuka zo nan? Ku nawa ne?
Sanin mu nawa ne ba shine mai muhimmanci ba. Ka tambaye ni waye turo mu nan.
Waye turo ku? Waye?
Suhail.
Suhail.
Suhail Ibrahim Qureshi. Dan Ibrahim Qureshi. Da kai da rundunarka, Ro, ko da kun haɗa ƙarfi kun kai farmaki a lokaci guda, ko da inuwar Suhail ce ba za ku iya riska ba.
Kai! Arjun, shi ne fa kaɗai hujja da muke da.
Ni wannan bai dame ni ba. Cikakken jawabin komai nake nema, yallaɓai.
To yanzu sai za ka bincike shi bayan ya mutu?
Yallaɓai.
Wayyo Allah. Barka dai, ɗan uwa Arjun. Abin da radadi ganin abokananka a cikin wannan yanayi ko? Kai, girma gare ku ba ƙarfi ba, da kuka shege Salima ganin ku, me zai faru? Kun ɗauka za mu yi shiru ne? Ina, ina, ina. Sa'o'i 2 ka ɓata fa wajen ƙoƙarin matso bayanai. Ni kuma a cikin waɗannan sa'o'i biyun na kwamuso su izuwa Karachi. A bisa hasashe na kwakwalwarka tana da saibi. Kana buƙatar ingantayya. Kai, daga hagu zuwa dama, Kuke karanta kalmar ro, mu kuma daga dama zuwa hagu muke karanta wannan kalma ta ro. Kaga kenan ro zai koma war. Yakin da kuka soma, mu ne za mu kai shi ƙarshe. Na ji abubuwa da yawa dangane da kai Malam Arjun, jami'in sirri, cimma nasara 100%. Da na ji hakan, abin ya mun daɗi, da gaske na ji daɗi. Saboda haka ina ƙalubalantar ka. Mutane na sun shigo har cikin ƙasar Indiya, sun kwashe 'yan ahalinka huɗu sun tafi da su. Idan har ka cika ka karɓa, to ka shigo Karachi, ka zo ka ceci abokanka. Daga nan sai mu tabbatar waye asalin jan wuya.
Kai ma idan ka cika ga karfa, kada ka gusa. Ina nan zuwa.
Sai na ganka.
Yanzu me ya abun yi, Kulkarni?
Yalla bai. Ya kamata mu yi yunkuri wajen ganin cewa mun ceto su.
Me kake nufi da yunkuri?
Yalla bai, wato
Atisayen kwatowa, yalla bai.
Ka ji wani zancen banza. Za a yi taron koli na ƙasashe takwas nan da 'yan kwanaki. Firaminista shi ma kanshi shirye-shiryen zuwa wannan taro yake. Gaba ɗaya duniya za ta kasance tana kallon India, kai kuma kana maganar zuwa Karachi atisayen kwatowa. Rashin hankali.
Yalla bai, kawai shikenan sai mu bar su?
Ko ka rasa ranka a bakin aiki ko India ta barranta kanta da kai. Kafin zama jami'in ro sai da ka sa hannu kan cewa ba za ka ja akan kowanne ba. Yanzu kuma me haka? Damuwa kuma kake akan rayuwa?
A shirye nake na bada rayuwata akan India. Amma fa daga can Pakistan din suka samu sunayenmu da kuma duk wasu muhimman bayanai dangane da iyalanmu fa, yallaɓai. Kuma suka kwamushe jami'anmu. Duka bayanan da ya bayar haka suke. Hakan na nufin yana da kwakwaran ido a India. Ya kamata mu san wa yake agaza masa anan.
Wannan gazawar ro ce. A'a, ko ma in ce gazawarka.
Yallaɓai, ba magana nake akan gazawa ko nasara ba. Magana nake akan rayuwar jami'ai huɗu.
Kaga Arjun, sirrinka ya riga ya fashe. Kowa ya san kai waye. Saboda haka yanzu baka da wata alaka da ro. Ka gane? Dan ma kuskure ne da ake wannan zama da kai.
Yalla bai, ina ganin ya kamata.
Yallaɓai, dan Allah, rayuwarsu suka sadaukar wa India.
Kulkarni, za ka faɗa masa ne ya tashi ya fita? Ko ni na faɗa masa?
Yalla bai. Arjun. Ban san nayi ba.
Bana buƙatar wani goyon baya daga gwamnati, kuma bana buƙata daga jami'an Karachi. Kawai ka ce min na ceto jami'an mu huɗu.
Ni ba uba bane ko aboki da zan fara da kawazuci. Ni shugaban ro ne, ina da dokokin da zan bi, izinin nuka, umarni da sahalewa. Da kwai ɗaruruwan lissafe-lissafe, kai ka san haka.
Kenan saboda haka rayukan mutane hudun nan basu da kima, haka ne?
Kwarai, bisa tsari, kai da waɗancan jami'ai hudun ba kwa da wata alaƙa da ro. Ro bata san ku ba. Ro bata san komai ba face ƙasa. Ba muna nan bane don ceton rayuwar wani daga barazana.
Ro da ba za ta iya ceton rayukan mutane huɗu a ƙasar ta ba, ina ga iya ceton ƙasar baki ɗaya.
Arjun,
Bisa tsari yanzu samsam kai ba shugabana bane. Saboda haka kar kai ƙoƙarin dakatar da ni. Su hudun nan ba abokaina bane, ahalina ne. Ni ne ƙwarin gwiwarsu, su ne rayuwata. Me kike a nan? Ya baki ji gida ba? Ina 'yan sandan tsaron suke? Ya suka barki suka tafi?
Wane ne kai? Ramakrishna, kai waye?
Da fara ki ji gida, zan gaya miki komai daga baya.
Ba zan tafi ba har sai na gane gaskiya.
Sunana ba Ramakrishna bane. Sailu.
Sauran sun je ofishin 'yan sanda domin shigar da ƙara akan kwamishi.
Amma ni kuma gare ka na zo domin sanin gaskiya. Arjun, tun lokacin muna soyayya ya gaya mun komai. Da farko na firgita, sai kuma na zo na san ka. Daga nan na samu ƙwarin gwiwa. Muddin kana nan, ba abin da zai same shi. Ina da ciki wata 9. Nan da kwana 10 aka ce zan haihu. Idan aka haifi yaron, cewa zan yi, baban shi yana raye, ko ko ya mutu.
Ɗan da zaki haifa, mahaifinsa zai fara gani. Wannan ba alƙawarin Ramakrishna ba ne, alƙawarin Arjun ne. Yanzu kin san ni waye? Ramakrishna ma'aikacin banki da kika so, ƙarya ne. Wannan ne gaskiya.
Ba na fara son ka bane saboda suna ko aikinka. Na yanke shawarar rayuwa da Ramakrishna ma'aikacin banki ne, amma bayan sanin asalin kai waye, ba na son kasancewa da kowa in ba kai ba.
Samsam ba zan iya baki wani tabbaci dangane da rayuwata ba.
Ba a san waye zai mutu ba, kuma a wani lokaci, Arjun. Amma yana da muhimmanci mu san waye wanda za mu rayu da shi. Ba laifi in ma na tsawon rayuwa ne ko na ɗan wani lokaci. Ka so ni yayin da nike na, hakan ya wadatar.
Fasfo ɗina ya cika wa'adi ne, kuma iyalaina suna can Pakistan. Kama ni jami'ai za su yi in suka gano ina zama nan ba bisa ka'ida ba.
Za ka biya 200,000 banda wasu ƙananan kashe-kashen kuɗi, ka san da haka?
Na sani, ga kuɗin ma.
Gobe da yamma ka zo kasuwar Jaisalmer, daga nan mota za ta hau hanya.
To, na gode yallaɓai, sai an jima.
Ba na son jin wani bayani, Kulkarni. Na gaya maka, na gaya maka, ba na son wata hatsaniya kafin wannan taro da za a yi na koli. Wannan gazawa ce daga ɓangaren ka.
Yallaɓai, dan Allah zan maka bayani. Ro ba ta da hannu akan abin da ya faru. Arjun baya cikin iko. An riga an fidda shi. Bai nemi izinin tafiya ba a banki. Babu wata masaniya akan cewa ya je Karachi. Kawai dai abin da aka sani shine kwata-kwata bai je banki ba.
To hakan me yake nan? Me hakan yake nufi? Kai ka san Arjun yana da kawazuci. Kai ma ka san dole ya yi shirin zuwa kwato abokansa ne. Gashi baka san da yake ba, to me kake jira kuma ka sani?
Yallaɓai, abin da nake ƙoƙarin faɗa.
Ina, ba zan bari wani ya zama togaciya ga ƙasar Indiya ba. Ka tura umarni ga jami'an mu da ke Karachi. Ka faɗa musu suna samun Arjun su sheke shi. Da gani da harbi.
Yallaɓai, amma ina.
Ka ji ni da kyau?
Barka da warhaka, yallaɓai Suhail. Sai da na gaya maka cewa sam sam kada mu ja da Arjun ko kuma mu kashe shi yayin da muka samu dama. Amma ka jin ko ɗaya.
Me ya faru?
Idan kintace na ya zo daidai, to yanzu haka Arjun yana Karachi. Dariya kake?
Kwarai ma kuwa, yadda nake so ya yi, hakan yake yi daidai wa daida. Dama haka da tsara shiri na Azam.
Me?
Babu wata fa'ida idan ya zamana dabba mai farauta da wacce ake farauta ba sa cikin daji ɗaya.
In ma dabba mai farauta ta ba abar farautar ta, ko a bar farautar ta fada hannun mai farautar ta. Kaga anan abar farauta ce ta kawo kanta. Shin za ta rayu ko za ta mutu?
Arjun fa ake magana akai.
Ni kuma Suhail ne. Karachi ta wace Azam. Anan mutuwa ce ta kowace kusurwa.
An kammala?
Eh, an kammala.
Nawa kenan?
Eh, to 100,000 ne. Maraba yallaɓai.
Zan iya samun furanni?
Ƙwarai yallaɓai, waɗanne za a haɗa maka?
Jar furen lambu mai launin rana, ta zuma, mai sheƙin toka, jar tumfafiya.
To ga su ko? Na gode.
మసక చీకటి పడితే బొమ్ ఫటతా హై మేరే దిల్ మే, చిలిపి ఆకలి పుడితే క్యూ ఆగ్ లగతి హై తన్ మే, కలలు గిలి గిలి పెడితే అరే తప్పది చలి జ్వరమే, తన్హా is మెహఫిల్ మే నా నర నరం బొంగరమే, rock and role రాత్రి మస్తియోं का మాయా బజారు, రారమియా welcome అంది వెచ్చని బెదరు, హుక్కా బారు మే తేరా హుక్కా బారు, కరాచీ టు కతారు చేస్తా షికారు, జన్నత్గా మారు పేరు నా అందాల దర్బారు, విందిస్తా విల్లాసంగా హోటల్గా దేశీదారు. కళ్ళలో నా కాక్టైల్ ఏదో బుస బుస పొంగింది, ఒంటి మీది గుచ్చి పర్ఫ్యూమ్ గుసగుసలాడింది. హాయ్, పింట పెదవుల మిసమిసలో నా తహతహ పెరిగింది, జంట చేరే జాని జిగిరి కంపెనీ వెతికింది, దిల్ గరంగా అంతలోనే ఆగిపోకుర దీవానా, అందమైన ఆనందాలు ఏం కావాలో బోలోనా, గుమగుమ గాలిలో గుప్పుమంది rapid fire, carnival జరుపుకో కాదనేదెవరు, హుక్కా బారు మే తేరా హుక్కా బారు, కరాచీ టు కతారు చేస్తా షికారు, జన్నత్గా మారు పేరు నా అందాల దర్బారు, విందిస్తా విల్లాసంగా హోటల్గా దేశీదారు.
Ka fito, ai na ganka. Maza ka fito. Me kake a nan? An ban umarnin da gani da harbi a kanka.
Da sanin haka na taho wannan nisan. Ki fahimci lamarin.
Lamarin bai dame ni ba. Ba zan tambaye ka taya ka zo nan ba. Ba zan faɗa wa kowa kana nan ba. Ba don haka ba zan iya kashe ka.
Da a ce ina tsoron bindigogi, ai da ban shiga hukumar roba. Da a ce ina tsoron mutuwa, da ban taho zuwa Karachi ba. Za mu iya magana?
Mutanensu suna ta ko'ina, ba nan ne ya dace ba. Zan baka wani adireshi, nan za ka zo. Idan ka taho kai tsaye daga masallaci, za ka tarar da kasuwar Fatima. Da ka wuce kasuwar ka shiga kwanar hagu ta biyu. Idan ka yi tafiyar mita 500, za ka tadda bayan wani tsohon gini. Buɗe ƙofar.
7 9. Wace maganar kake da?
Suhail. 'Yan tawagata huɗu ya sace ya kawo su izuwa nan. So nake na binciko inda suke, na gano dalilin kawo su nan, na kuma koma da su India.
Ba zai yiwu ba. Suhail ba kamar Ibrahim Qureshi ba ne, da zai gudanar da duniya ta hanyar kusoshin mutane 10 a wajaje daban-daban. Ba mai sanin yunkurin Suhail na gaba har sai ya zo gab da gab. Ba zai ce ga abin da yake so ba, yana faɗar abin da za a yi shikenan an rufe magana. Tsarin Suhail ƙididdigagge ne, zartarwa kuma mai murƙushewa ne. Tunda Suhail ya kawo mutane hudun nan, manta da su, ta yiwu ma ya kashe su.
Inda haka ce niyyarsa, da ya kashe su tun a lokacin da ya same su. Da duk ba za a buƙaci wannan shirye-shiryen ba. Mutane huɗu nan tabbas suna raye. Dole na cece su.
Baka fahimta ba ne yayin da na ce ma nan Karachi ne? Gidaje bakwai ke da Quraishi a nan. Ba wanda ya san ta yaya, yaushe kuma a ina yake. Bisa jiran umarnin ran da muka same shi, yayin dakonsa har sai an same shi, ba wanda zai iya komai. Kama Suhail mawuyacin abu ne, ba za mu iya ba.
Za mu kama shi. Suhail ba wani malamin addini ba ne da zai zauna ya kulle kanshi a gida duk da cewar yana da tarin tsaro haka. Ba zaman ibada yake ba, wanda ya shirya cewa komai da kanshi zai yi, ba shi ba zaman waje ɗaya.
Me ya shirin?
Ina ɗauɗaukun tsaron fikirar suke?
Duk wata hanya da ke kaiwa kowane gidan Quraishi akwai ɗauɗauku.
Wannan bai wadatar ba. Ina son ɗauɗauku a kowace hanya da ta haɗu da waɗancan hanyoyin.
Ɗauɗauku 130. Na sa su wajen da ɗauɗaukun tsaronsu ba za su gansu ba. Amma ba wata fa'ida. Kowane mutum yana da tsarin bi a kowace rana. Amma Suhail baya da wani tsarin bi.
Duk da cewa Suhail baya da wani tsarin bi, da kwai wata makama a wannan ɗaukar.
Makama?
A duk lokacin da jerin gwanon Suhail yake kan titi, babu wata jar fitila a duk inda zai wuce.
Wannan sanannen abu ne. Ahalin Quraishi alfarma da tarairaya suke samu irin na shugaban ƙasa.
Wannan ba shine gundarin bayanin ba. A yayin da Suhail bai tsaye da wani shiri ba, ya kasance kuma baya cikin wannan jerin gwanon, jerin gwanon zai tsaya a wajen duk wata jar fitila. Duk wani jami'in kula da zirganiya a duk wata mahaɗa za a bashi umarni. Ba wanda ya san tsarin shirye-shiryen Suhail, amma hukumar zirganiyar garin Karachi za ta sani. Saboda haka, kwamishina dole yana samun kangaggiyar masaniya kai tsaye daga wajen Suhail. Ina ne ofishin kwamishinan zirganiya? Ba za mu iya datsar bayanan Suhail da ISI ba da kayan aikin da muke da, amma idan muka zaizaye saƙon kwamishina na yanar gizo za mu iya samun bayanan da muke nema. Ina son bayanan jadawalin sabgogin kwamishina na kullum.
Kwamishinan da ƙarfe 11 na safe yake zuwa wajen aiki. Daga 1 zuwa 2 abincin rana. Da ƙarfe 6:30 na maraice zai je keɓantacciyar mashaya. Daga 6:30 zuwa 9:30 na dare a kullum kwamishinan yana wannan gidan rawa. Mayan mata ne.
Zuwa daidai lokacin sallar isha za a samu rangwamen tsaro. Da wannan lokaci za mu yi amfani mu datso sakonnin yanar gizo na kwamishina kai tsaye daga na'urarsa. Sai dai kafin shiga ofishinsa muna buƙatar hoton zanen yatsunsa.
Zan samu.
Kai Nawaz, kunna inji.
Ce ba? Zan iya siya miki abin sha?
To shikenan.
Na gode. Barka, sunana Ali Khan.
Barka dai.
Zubaida, turo min zanen yatsarsa.
Ni babban masoyin rawarki ne.
Alo?
Na turo yanzu.
Alo, ana magana da ofishin kwamishina. Alo? Alo? Ni fa ba na ji. Alo?
Zubaida, hoton zanen yatsa baya aiki. Turo min yatsa ɗaya hannun. Maza, sauri sauri yanzu. Sauri sauri.
A'a, wai kuma ke sake kira. Halo, wai me haka ne yana cikin ofishin kwamishina? A kira a sake kira, eh?
Umarnin sautin murya.
Zubaida, ina buƙatar sautin murya. Sauri, ba lokaci.
Ya sunanka? Ban ji bane da kyau saboda hayaniyan ciki.
Minti ɗaya.
Mohammed.
Ali. Muhammad Ali Khan.
Mene?
Muhammad Ali Khan.
Da wata matsala ce? Arjun, me ya faru, komai lafiya?
Eh, yanzu ma haka ina naɗa ne.
Arjun ya tafi ba sauri.
Shiga yake anan, zaki dan iya riƙe shi.
Sauri, sauri, sauri! Sakarkarin banza!
Maza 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 maza.
Kai, Kuma ciki!
Ya bai. Me ya faru, yalla bai?
Ina kuma ku je iya?
Yalla bai, mun je sallah ne.
Gobe da yammaci Suhail zai je wannan masaukin bakin.
Da waye zai haɗu a can?
Da wani ne mai jirgin sama na kansa.
To yanzu me abin yi na gaba?
Yawa, dakata da Allah. Za ku iya buɗe mana bayan mota mu ga?
Wannan shine masaukin baƙi na star ɗin da aka ambata a saƙon kwamishina.
Maraba da zuwa.
Za a samu cikakken tsaro idan Suhail ya zo nan. Yana amfani da mahayar ƙasa. Zai je kai tsaye zuwa hawa na 9.
Fatan more zaman ka, yallaɓai.
Na gode.
Madalla.
Idan Suhail ya shiga wannan mahaya, kai tsaye zai je zuwa hawa na 9, amma mu kuma a hawa na 4 za mu tsaye da shi. Duka ɗauɗaukun hawa na 4 za su kasance a ƙarƙashin sarrafawa ta, za su kasance a ƙame.
Ta yaya hakan zai yi aiki?
Fasahar gabar sashe. Bayan ka sa ƙafa ka taka, kana ɗagawa cikin ɗan wani daƙiƙa wacce allura za ta harbe ka. Cikin daƙiƙa 1 zai rasa hayyaci. Cikin daƙiƙa 5 an shigo da shi ɗaki. Mintuna 2 kuma na tserewa. Bayan mun kwamushe Suhail, ta malekar ɗaki za mu tsere.
Idan aka samu tangarɗa fa?
A hawa na nawa ne taron? Sa'o'i 4 za a yi ana wannan taron. Aƙalla Suhail zai shiga banɗaki sau ɗaya a cikin waɗannan sa'o'i 4. Idan har ya shigo banɗakin nan, za mu iya kwamushe shi. Sai bayan sa'o'i 6 allura za ta sake shi.
Amma fa zai kasance tare da tsaro a koda yaushe.
Ba ta nan za mu shigo mu kwamushe shi ba. Ta banɗakin mata ne, kuma ba ni ne zan kwamushe shin ba. Ke ce.
Ni?
Ina ne mafitar wannan mararrabar iskar?
Ba wani babban abu bane. Amma wannan shirin namu zai yi aiki?
Ina fatan haka. Za ki iya daga Suhail?
Yana tunkarar mahayar. Yanzu zai shiga.
Kai. Kawo, wannan mahayar ba ta aiki. Ku yi amfani da wancan.
Ta waɗannan.
Waye kai?
Jami'in tsaro ya labai. Tangarɗar lantarki, an gyara komai. Kai.
Jami'an tsaro maza maza zuwa.